أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 28 ga watan 1 shekara ta 2020, wanda miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da nawa ga watan Arabiya?
2.
2 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440.
Rabi'u Sani. Jumada Sani. Jumada Sani.
A Jumada Sani ko? Ga watan Jumada Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alqur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma kamar yadda muka saba, yau muna ina ne? Za mu tashi suratul Najmi ko? Aya ta farko, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
Yau muna cikin suratul Najmi. Allah yana ce bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi, tauraruwa, idza hawa, idan ta saraya. Wato wannan ayatun min ayatin lahi. Ana ce wan najmi, alqur'ani wanda Allah ya aiko Jibrilu zuwa ga Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Don an fassara da alqur'ani ai unzila munajjaman, wato ayatan ba'da ayatin, ayataini ba'da ayataini. Da kaɗan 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 ya sauka, yau aya ɗaya ta sauka, yau biyu su sauka, wata ran uku, wata ran aya huɗu, gwargwadon yadda Allah yake saukar da shi. Wannan shine ake kiransa munajjaman, wato lokaci bayan lokaci, ba gaba ɗaya aka jefo shi ba. Ana cewa annajamu, irin wannan munajjaman ake nufi. Don haka wan najmi idza hawa, ya ce mi gaban?
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Ma dalla sahibukum, abokin nan naku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ma dalla, bai ɓace ba, bai yi kuskure ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma gawa, kuma bai halaka ba, bai ƙetare iyaka ba bisa ga abun da ya gani na Jibrilu yadda ya kawo masa sako. Ya ce
وما ينطق عن الهوى.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in zai muku umarni ko hani, ko zai ce ayi kaza a bar kaza, wa ma yantiqu, baya furuci, baya magana zuwa gare ku, anil hawa, da son ransa. Annabi Muhammadu baya zance irin na son zuciya da gangan ya faɗa muku Allah ba ya aike shi ba ne. Annabi Muhammadu baya haka. Yace in hiya
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa, ba abin da yake faɗa muku na al'amru wa nahyu, ku yi ku bari, illa wahayun, face da wahayi yake yi, wato yuha da ake aikowa zuwa ga Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuka ji manzon Allah ya faɗa muku maganan addini, to Allah ne ya ce. Don haka Annabi Muhammadu baya furuci, baya magana, baya tasarrufi in ba da wahayi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Har maluwa ma sun shaida haka, don sun ce nabiyyun bi ghairil wahayi la ya tasarrafu. Shi annabi ne wanda in ba da wahayi ba bai ce muku komi, bai tasarrafi sai in Allah ya aiko masa wahayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk abin da kaji ya umurce mu, to Allah ne ya ce. Bai magana ta son zuciyarsa waje da littafin Allah. Sai ya ce
علمه شديد القوى.
Wannan littafi na wahayi, allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin nan, allamahu shine ya karanta da shi, shine malaminsa. Allah yakan turo mala'ika Jibrilu alaihi salamu zuwa ga Annabi Muhammadu, mala'ikan ya karantar da Annabi abin da aka yi sako. Shi yake karanta masa Alqur'ani. Allah yana cewa wato la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. In an kawo maka wahayi, karkai gaggawa riƙewa. Allah ya ce ka bari mu karanta maka, zaka ji ka iya, sannan za mu tara maka shi, tilawan ba za ta zube ba.
Haka Allah yau annabi sallallahu alaihi wa sallama, wala ta'jal bil qur'ani min qablu an yuqda ilayka wahyi. Kar kai gaggawan karɓan qur'ani tun kafin Jibril ya gama maka wahayin da aka aiko shi. Ashe shiru yake manzon Allah, mala'ika Jibrilu ya gaya masa zai ji tilawan ta zauna, sannan kuma zai ji ya iya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe shine malaminsa, allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin nan shi yazo ya karantar da shi alqur'ani daga Allah, in ji Allah. Zumirratin.
ذو مرة فاستوى.
Zumirratin, kuma ma'abucin gogaggen ƙarfi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shadidul quwa, ai mai babban jiki ne annabi Muhammadu, Allah yake faɗa masa halittar Jibrilu. Kuma zumirratin, mai gogaggen ƙarfi ne, a buge, a sande, a hilace, ba za a iya hilatansa ba. Idan ya ɗauko saƙon nan, ya fi ƙarfin aljanu, in ji Allah subhanahu, sai ya dangana da manzon Allah inda aka aike shi dan mala'ika Jibrilu. Ya ce fastawa, kuma ya daidaita akan ƙarfinsa. Idan yana zuwa nan, ba abin da zai iya tarban gaban mala'ika Jibrilu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
وهو بالأفق الأعلى.
Kuma idan zai kawo masa saƙon nan zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa, shi Jibrilu yana tafiya ne, yana saukowa ne bil ufuqil a'la, a sasai kun sana sama, ba ta ƙasa yake zuwa masa ba. Wato shi fuka-fukai ne da shi, furgawa yake ya zo da fuka-fukensa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin alhamdulillahi alladhi ko ja'ilil mala'ikati, yace mi rusulan uli ajnihati mathana wa thulatha wa ruba'. Allah shi ya halicci mala'iku, ya sanya musu wato fuka-fukai, akwai mai fuka-fuki biyu, akwai mai fuka-fuki uku, akwai mai fuka-fuki huɗu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ay yazidu fil khalqi ma yasha. Ai ba iyakan kenan ba, Allah yana ƙari ma wajen halitta na ɓangaren mala'iku abin da ya ga dama. Yasa shi Jibrilu, maluma suka ce wato fuka-fukensa 600 ne.
Anya.
600 suka ce, 600 suka ce fuka-fukansa, don Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. To dai koya da irin hali ne, mala'ika Jibril shi ke zuwa ya kawo saƙon Qur'ani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace mana
ثم دنا فتدلى.
Allah ya ce ga yanda suke yi tare da manzon Allah shi Jibrilu. Sun madana, idan ya kawo saƙon nan sai sun madana, sai ya kusanci annabi Muhammadu. Bayan ya kusance shi, Allah ce fatadalla, ya ƙara kusantowa, sai gashi dab da annabi, har ma tsakaninsu.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Kana qaba qausaini aw adana, kusantan su da annabi shi Jibril in ya kawo masa wayin nan ya zama kamar tsakanin baka da tsirkiya. An san baka ko? Wanda ake harbi da ita, a ɗaura tsirkiya tsakanin igiyar bakan da itacen, ka duba tsakanin ba nisa. Allah ya ce au adana, ko ma ya fi haka kusanci. Sannan daga nan sai a yi yaya?
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Auha ila abdihi, sai Allah ya yo sako zuwa ga bawansa Jibrilu alaihi salamu, ma auha, abin da yake so yayi wa annabi wahayi. Kaji yadda Qur'ani yake zuwa mana, yan uwa musulmi, daga Allah, mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe daga Bakara hannasi mala'ika Jibrilu alaihi salamu shi ya saukar da Alqur'ani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ruhul amin, numfashin nan amincecce, shine mala'ika Jibrilu, nazala bihi, shi ya saukar da Alqur'ani. Ina ruhun nan muka tabbatar Jibrilu ne? Yace man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazalahu ala qalbika. Duk wanda ya gaba da mala'ika Jibrilu, ya ki saƙon manzon ya tabbata ne Jibrilu ne ya kawo annabi Qur'ani. Don haka ashe kenan annabi Muhammadu Jibrilu ne ya sauko masa Qur'ani daga Allah. Yace
ما كذب الفؤاد ما رأى.
To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Jibrilu ya zo zuwa gare shi, ma kadabal fuadu mara ko zuciyansa bata ƙaryata abun da ta gani ba. Manzon Allah ya ga Jibrilu cikin halittar da Allah ya masa lokacin da ya zo masa, in ji Allah.
Gaskiya ne.
To amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma kadabal fuadu mara, Zuciyansa bata ƙaryata abun da ta gani ba, Jibrilu ne, kuma bata ƙaryata Alƙur'ani da Jibrilu ya kawo ba. Sai ya ce mana:
أفتمارونه على ما يرى.
Su kafiran Makka wa man haulahum, da wanda suke gefen su kaf na duniya, afatumarunahu, afatujadilunahu, kwa riƙa jayayya da Annabi Muhammadu alama yara ko a bisa abin da ya gani da idonsa. Gashi Allah ya aiko masa Jibrilu, ya gan shi kiri-kiri cikin halittarsa, kuma ya ce muku Allah ya ce ai kaza a bar kaza. Yaya za ku riƙa masa jayayya kuna ƙaryata shi? Sai ya ce:
ولقد رآه نزلة أخرى.
Ai ba wannan ganin na suratul Najmi shine da farkon ba. Wala qad ra'ahu nazalatan ukhra, a wani lokaci ma wata sauka ma da Jibril ya zo masa, Allah ya ce hakika Annabi Muhammadu ya gan shi nazalatan ukhra. Ya ce:
عند سدرة المنتهى.
A ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Jibrilu? Sai aka ce inda Sidratil Muntaha, a nan magariyar tikewa. Idan an ce ma ka zo magariyar tikewa, ai ba za ka yi gaba kuma ba. Magariyar tikewansa ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Maluma sukan ce wai magariyar tikewa tana can sama, wai a sararin samaniya. Daga ita ba mala'ikan da yake wucewa wurin, ba wani manzo da ya taba wucewa wurin, wai ita wannan magariya a sama aka kafa ta, in ji maluma kenan. To da Allah ya zo da ya hau da Jibrilu a mi'iraji da suka kawo, mi'iraji baya Qur'ani. Wai da aka zo wannan, sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, to Muhammadu, mu tunda muke harka tsakaninmu da Ubangiji ba mu taɓa wuce nan ba. Wai sai Jibrilu ya tsaya, sai manzon Allah ya ƙarisa. A wace aya? Babu ta malam. Eh, babu ta. Eh, babu ta. Don haka ashe mala'ika Jibrilu shi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wa huwa bil ufuqi summa dana fa tadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazalatan ukhra. Yace inda Sidratil Muntaha. Manzon Allah shine magariyar tikewa. Idan an turo mala'ika Jibrilu da Alqur'ani, daga Annabi bai wucewa wajen Abubakar ko Usmanu ko Aliyu ko wani halitta daga cikin halittun duniya. Wajen Annabi yake tsayawa. Kuma inda ha a nan magariyar tikewan na
عندها جنة المأوى.
Inda ha a nan magariyar tikewan jannatul ma'awa, aljanna da za ta tattaro bayin Allah na ƙwarai take. Wanda duk ya bi Annabi Muhammadu ga abin da aka kawo masa nan, aljanna zai tafi. Shi Annabi shine magariyar tikewa. In kai aiki da abin da ya zo da shi, to babu shakka za ka shiga aljannan ma'awa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
In ya gasha sidrata ma ya gasha, a lokacin da abin da yake rufewan magariyar ya rufe ta, mala'ika Jibrilu da fukafukan sannan gaba ɗaya zo wajen Annabi da su sallallahu alaihi wasallama, kuma ya gan shi. Ashe ya zo ya rufe manzon Allah da fukafukai. Ba wata magariya ce daban-daban ba, an rufe ta da saƙa na zinare an yi kaza, a'a. Ai sama ɗin nan ba wanda ya taɓa ganin ta, ba wanda ya taɓa ganin sama, eh, sai mala'iku kawai. Manzon Allah bai je sama, babu wata halitta da ta taɓa zuwa sararin samaniya. Dukkan annabawa da aka ce annabi wani yana sama ta kaza, annabi wani yana ta kaza, annabi wani yana ta sama ta bakwai, Annabi Ibrahim, sannan kuma daga nan an tike sai wajen fadan Allah. Allah ya zama sarkin wani gari ke na alaysa lahu makanu yastaqirru fihi. Allah bai da wani gida da aka ce inda aka zo kullun nan za a same shi. Allah ya wadata, ya wadata, ba ruwansa da wannan. Eh, sama da ƙasan ma ya wadata da ita, domin yana nan tun kafin ya yi ta, don yin ta yayi. To wa zai ba da labarin inda yake kafin ya yi ta? Tun da dai shi ya haluce ta, ina ya tsaya kuma yaya aka yi ya haluce ta? To duk da baya nan, sai da ya yi ta sannan ya je sama ta bakwai ya yi gida ya zauna? A mustahilun anillah. Wannan ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe ya ce menene ayar mu? In ya gasha sidrata ma ya gasha. Allah ya ce ma za gal basaru.
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma za gal basaru, idan Annabi bai karkata ba, wa ma ɗaga, kuma bai ƙetare iyaka ba. Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Allah ya ga Jibrilu, Jibrilu ya kawo masa Alƙur'ani, kuma ya yadda, kuma ya aminta da shi, kuma ya yi imani da shi, domin shi ne farkon imani da Alƙur'ani a duniya, Alƙur'ani. Don daga zuwansa Allah ya ba da shaida, ya ce amanar rasul bima unzila Manzon Allah ya yi imani da abin da aka saukar masa, sannan daga baya sai wal mu'minai daga baya suka zo suka yi imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Ilaihi.
Sai ya ce mana:
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Babu shakka, lalle hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ga min ayati rabbihi, daga ayoyin ubangijinsa, al kubra, manya manyan ayoyi, domin shi ya ga Jibrilu kiri kiri. Manzon Allah, aya ta kare, ya ga halittansa, ya ga komi, kuma ya zo su yi magana tare da shi, subhanahu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
أفرأيتم اللات والعزى.
Yan uwa musulmi, kun ji yadda Qur'ani ya zo mana. Ashe kun ga shi yasa Allah ya ce la raiba fihi, babu shakka a cikin sa. Qur'ani ya samu garanti, ya samu komi abin da ake buƙata na rashin abin nan ƙarya, na rashin mai kyau da mara kyau a cikin sa gaba ɗaya. Alhaƙu gaskiya ne. Shi Qur'ani ba za ka ji an ce wannan sahihi ba, in an tsaya ma ana ce wannan sahihi, wannan da'ifi, ana shakka ne. Shi alhaqqu ne kawai. Alhaqqu min rabbika la takunanna minal mumtarina. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Annabi Muhammadu, gaskiya tsantsanta ta zo maka daga Ubangiji, shine Alqur'ani. To kai Annabi Muhammadu, fala takunanna minal mumtarina, kar ka kasance daga cikin masu shakkan Qur'ani in ma duk duniya ta ƙi shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace: afara'aytumul lata. To ku masu bautan gumaka, Allah zai ambaci Lata da Uzza da Manata alal misali ne, gumakan suna ɗan da yawa. Yace: afara'aytumul lata wal Uzza. Ai afara'aytumul lata, atazunnuna anna ibadatan lata wal Uzza wa manata salisata
ومناة الثالثة الأخرى.
Bautan Lata da Uzza da manata salisata ukhra hal tanfa'ukum fi dunya wal akhirati? Abinda Allah ke sai tambaye su kenan. Bautawa Lata da bautawa Uzza da manata salisata ukhra zai amfane ku nan duniya da kuma lahira? A nan ya azurta ku, ya ba ku arziki, ya ba ku lafiya, da an je kiyama kuma Lata da Uzza da manata salisata ukhra su ce ga aljannan su, ku zo ku shiga. Za su iya yin haka? Allah ya ce ba za su yi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe abun bauta shine Allah. Ya azurta mu a nan, ya ba mu lafiya, ya kare mu, mu je kiyama kuma ya ce to ga aljanna sa, domin aljanna Allah shine mai ita. Shi yake sa mutane, kuma wuta ma shine da ita. Nan yake sa wanda suka kangare, in ji Allah subhanahu ya ce:
ألكم الذكر وله الأنثى.
Alakumun zakaru, mutane kafirai, wani irin abu ne kuke yi wa Allah? Alakumun zakaru wala hul unsa. Ya za ku zaɓan makanku ‘ya'ya maza, ku ce mala'iku kuma mata ne ‘ya'yan Allah, shi Allah a bar masa ‘ya'ya mata? Da Allah ka ji Allah ya ce tilka ko?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Tilka idan, lalle wancan rabo da aka yi irin na kasa, a ce ‘ya'ya mata mala'iku ne na Allah, sannan kuma su suke da maza, ‘ya'ya maza, ismatun biza, wannan rabo ne na ja'irci, rabo ne na zalunci. Idan ai za ka raba ɗin, to a shuɗanya masa mana zukuranan wa inatha, ko ai dama dama. Amma ku zaɓa wa kanku ‘ya'ya maza zar, ku ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Ai kaga wannan an yi rabon zalunci. Yo balle ma Allah me zai daɗa? Ai ‘ya'ya sai mu, in mun tsufa a tura mu a baro, in an makance su yi mana jagora, in an gurgunce su, gashi nan dai aiki iri-iri wanda suke yi, ɗan uwa musulmi. Amma Allah shi kuma ya wadatu daga irin wannan. Allah ba shi da ɗa, lam yalidi wa lam yulad, ba a haife, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Ba shi da sarki, ba shi da ƙani, ba shi da wa kai, ba shi da abokin tarayya, Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
In yattabi'una.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Walaqad jaa
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
In hiya, ai ma hiya, Ai Allata wal Uzza wa Manata salisatal ukhra wa ma ashbaha dhalika. Lata da Uzza da Manata salisatal ukhra da abun da ya kamanci irin wannan, in dai ba tsarin Allah ba, ai ba komi ba ne illa asma'an, face sunan naki ne. Sammaituha, ku kuka ambaci sunayen, kuka sa su, antum ku, wa aba'ukum, da ubanninku. Duk in dai ba musulunci ba ne, duk abin da aka kago to akwai duk inda aka kafa shi.
Gaskiya ne.
Ran kaza ga watan kaza aka kafa ƙungiyar kaza, ran kaza ga watan kaza aka kafa ƙungiyar kaza, ran kaza da watan kaza aka rubuta wane kaza ga sunansa a bayan littafi.
Tabbas.
Amma banda addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Banda addinin musulunci. Addinin musulunci daga Allah yake, yan uwa musulmi. Ashe duk abin da aka riƙe, duk abin da ake bautawa koma bayan Allah, ba wani abu ba ne illa asma'an, face asma'un, sunan naki ne, sammaitumuha antum, ku da kanku kuka sa sunaye, wa aba'ukum, da ubanninku, amma ma anzalallahu biha min sultani. Allah bai saukar da dalili a riƙe wani abu bayan littafinsa ba, kuma bai saukar da dalili a bautawa wani abu kuma bayansa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe in yattabi'una illa zanna, ba komai suke bi ba, ba komai suke faɗa ba, illa zanna, sai dai zato. Wa inna zanna ai wa ma tahawal anfus ko da abun da ransu yake so kawai suka kago wa kansu, suka bar littafin Allah, suka bar musuluncin Allah. Yace walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, lalle ka gaya musu, lalle hakika ja'ahum min rabbihimul huda, shiriya ta zo musu daga ubangijinsu, shine alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani, wai wannan fa ko an yadda ko ba a yadda ba, ko ana so ko ba a so, yahdi lillati hiya aqwam, shi ke shiryar da mutane hanyar daidai.
Gaskiya.
Shi alqur'ani kenan. Yace
أم للإنسان ما تمنى.
To Allah dai dole yi mamaki, amlil insani ma tamanna, mutum kawai abin da ya shirya yana nan duniya fa. A nan cikin duniya yake tun bai mutu ba, ya shirya abin da za a yi a lahira. Su wane da waye, waye zai karɓe shi, wane ne zai ƙwace shi, kowa ya shirya wanda zai ƙwace shi. Ku ji wani buri don Allah. Allah ya ce to kurun abin da mutum ya tsara, ya yi niyya, ya shirya da kansa, sai ya tabbata a gare shi. Ba su sani ba ne, falillahi al'akhiratu.
ولله الآخرة والأولى.
Ba su sani ba ne, falillahi al'akhiratu, ai lahira ta Allah ce, wal ula, duniya kuma ta Allah ce. Ashe shi kaɗai yake da tasarrufi ranar wa'annan lokaci. Shi kaɗai zai tasarrufi a duniya, shi zai ci a shiga wuta, shi zai shiga a shiga aljanna, babu wani wanda zai sa masa hannu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a tabbatar falillahi al-akhiratu, lahira tashi ce, wal ula, duniya ma tashi ce. To shi ga abin da ya tsara, ya turo muku don ku bi lahira ku samu aljanna. Sai ya ce
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Wa kam min malakin, mala'ikun da ku za'amtun kuka raya cewa in an je kiyama kun kama kafansu, wato za su cece ku, in ji Allah ya ce la tuguni shafa'atuhum shay'an, cetonsu da kuka shirya ba zai amfani kowa ba a lahira. Yau suna da wuta, suna da aljanna ne? Mai wuta da aljanna shine kawai Allah. Ya ce tun daga don duniya a gaya muku kullillahi shafa'atu jami'a, ceto a ba mutum aljanna, a tsiratar da shi daga wuta, na Allah ne.
Gaskiya ne.
Shi ne ma'anar ceto ɗin, a tsiratar da mutum daga wuta, a sashi a aljanna, Allah ya ce nasa ne jami'an, baki ɗaya ba mai sa masa hannu. Don haka za a je a yi hisabi, a yi hukunci, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Annabawa ko mala'iku ko mutane haka ba wanda ya sai magana.
Gaskiya ne.
Ko daga hannu baka isa ka yi ba, Allah ya gama hukuncinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La tughni shafa'atun shay'an, ba za su iya amfanin kowa ba ta hanyar ceto su sa shi aljanna. Shiga aljannan ake magana, illa min ba'di an yazana Allah, sai in bayan Allah ya yi hukunci, ya yi izini a shiga. Ya ce ina yan aljanna, su ce ga mu Allah. Ya ce udkhuluha bi salamin, ku zo ku shiga aljanna na yadda a cikin aminci kun shiga. Eh, to zalika yawmul khuludi, wannan daɗin da kuka shiga ranar dawama ce, kun shiga daɗi har abada kenan. Wannan iko da kudura sai dai Allah.
Gaskiya ne.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya ce illa min ba'di an yadana Allahu liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, wa yarda, kuma ya yarda da shi. Wanda duk yayi aiki yanda Allah ya ce, kamar yadda manzon Allah da sahabbansa suka yi, to dukkan su Allah ya ce radiyallahu anhu. Yana cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin. Allah ya ce gaba ɗayan su radiyallahu anhum wa radu anhu. Kaji malam, waɗanda suka yi tsere zamanin manzon Allah, wato sadarul Islami, lokacin fitowar Islama kenan, yana sabo, Annabi Muhammadu yana sabon manzo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗanda suka yi tsere, suka ba da jikkunansu da dukiyansu, suka kare addinin Musulunci, suka kare Annabi Muhammadu a fagen dagan yaƙi. Allah ya ce wal ansari, da mutanen Madina, sadda mutanen Annabi suka hijira suka koma Madina, su kuma walladina tabawwa'u dara wal imana, waɗanda suka rarraba gidajensu kashi biyu, su ba rabi ga ɗan hijira, su riƙe rabi. Kuma ba haya ba, ba zauna sai ka mallaki naka ba, a'a, an baka har abada. Su mutanen Madina aka ga ba wasa ba ne. To Allah ya ce to ba su kaɗai ba, walladina taba'uhum, daga nan har duniya ta tashi, waɗanda duk suka bi irin halayen sahabban manzon Allah da suka bi halaye irin na mutanen Madina da suka sai muki ɗan hijira, in ji Allah, dukkansu radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, domin dalili su wasu yarda da Allah, ba su yi shakkan saƙon Allah ba, ba su yi shakkan manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani, sun yi aiki. Wa'annan ba su da matsala in kiyama ta ɗaya. Amma a lahira kaga ka tashi baka sun gunda zaka je ba, a malam, kuma ai ta ɓaci. Ba mai gyara maka wannan lokaci. Su kuma duk inda ɗan aljanna yake, tun daga duniya ake tabbatar masa da ita. Idan mala'iku sun sauko, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirati. Malam kuji, duk wanda zai shiga aljanna tun daga nan duniya, kafin a cire ransa mala'iku sai sun gaya masa. To ya za ka yi a lahira ka tashi ka rasa inda za ka je?
Zai yi.
A ka baro abun a duniya.
Ƙwarai.
Wannan ba zai gyaru ba, ka baro shi a duniya. Amma duk ɗan aljanna, Allah ya ce mala'ikun rahama za su sauko masa su ce Allah ta khafu, kar ku ji tsoro mutuwar da za a yi ina, wala ta zanu, kar ku yi bakin cikin abin da kuka bari, wa abshiru ko ya ce ku yi farin ciki bil jannatin da ti kuntum tu'aduna, da samun aljannan nan da kuka kasance ake muku alƙawarinta. Tun daga Bakar hannasi ana musu alƙawarin aljanna, sai dai in sun saba, in ji mala'iku. Nahnu awliya'ukum, ai a duniyan muke tare da ku, mu ne masoyanku. Wa fil akhirati, a lahiran ba mu ne. Ana tada mutane, wannan mala'ikun wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku su ne masu masauki, su za su tarbe su, yan aljanna kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, su ce ai yau wannan irin ku ne, wannan ranar ku ce yau wacce kuka kasance ake muku alƙawarinta. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, daga nan ake neman aljanna, ba sai an je kiyama ba. Don haka kowa ya nemi aljanna, shine amfanin aiko Qur'ani, ayi kaza a bar kaza, abu kaza haram, abu kaza halal. Duk tsarin da ake so mu shiga aljanna an tsara mana shi Alqur'ani, ɗan uwa musulmi. Don haka ayi amfani da shi, ayi aiki da shi, aje Allah ya biya buƙata, kuma Allah baya saba alƙawari. Don haka wa kam min malakin wato fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Yace menene?
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Innal ladina, lalle waɗanda, la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba sa imani da ranar kiyama, ba su yadda za a mutu a diddige a ƙarƙashin ƙasa, sannan Allah ya tada mutane ya da musu da sabon rai, a yi hisabi, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. To waɗanda ba su yadda da wannan ba, la yusammuna al mala'ikata, suna ambaton mala'iku, tasmiyatal unsa, ambato irin na matuntaka da Allah kai. Kuma suka ce ‘ya'yan Allah ne, kuma suka ce sun kama kafansu, in an je to su za su tsaya musu gaban Allah su cece su. Malam kaji da Allah, tasmiyatal unsa. Allah ya ce wa ma lahum bihi
وما لهم به من علم.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن.
Inna dhanna.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Masu wannan in yattabi'una ba komai suke bi ba illa zanna. Da Allah ka ji. Wa inna zanna, shi ko zato, la yughni min al-haqqi shay'a, baya amfanar da komai a wajen gaskiya. Yanzu yaya mutum ya mutu da wannan zato? Ka rungumi wannan ka ce shi zai tsaya maka gaban Allah, ka rungumi wannan ka ce shi zai tsaya maka gaban Allah, aka tashi kiyama, haba, ba za ka gansu ba ma.
Kwata-kwata.
Eh, ƙwarai da gaske. Allah ma da kansa yake cewa wa ma nara ma'akum shufa'a'akum allazina za'antum annahum fikum shuraka. Yaya kuka zo mini haka, duk wanda kuka shirya za su cece ku ɗin nan ban gan ku da su ba?
Lallai.
Wannan fa Allah zai tambayi bayi ranar kiyama. Suna zaton Allah bai ce bai san an shirya masa mutane da za su yi gaba da annabawa, mala'iku, salihan ƙwarai, ba su aka shirya za su yi wani abu Allah a gaban Allah ba? To Allah in ya tada kiyama sai ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum. Yaya na gan ku ku kadai, ba mu ga abokan tarayyanku da za su cece ku ba a gaban mu, waɗanda kuka raya, in ji Allah. Don Allah ka ji, in akwai su ai Allah ba zai faɗi haka ba. Ni ƙwarai da gaske. Za'amtu annahum fikum shuraka, wanda kuka rayawa cewa al'amarinku da zan hukunta, shuraka suna da tarayya da ni a ciki, zan riƙa kamawa suna warwarewa. Laqad taqatta'a bainakum. Allah ya ce to wato abin nan mutunci ma ya yanke a tsakaninku, waɗanda duk kuka shirya ba za ku gansu ba, in ji Allah. Wa dalla anhum ma kanu yaftar. Duk abin da kuka shirya a nan duniya, to Allah ya ce ya ɓace mu, ba za ku gan shi ba. Ba haka za a yi ba. Lahira yadda za ta gudana kun bar shi a Alƙur'ani a nan duniya. In ka je kiyama, duk wanda yake nema sai ya samu taimako a lahira, to wannan mutumin ba zai tafi aljanna ba. Domin Allah ya ce wala hum yunsaruna, a lahira kan ba za a taimaka musu ba. Ashe menene dalilin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ya ce masa kuwa ma arsalnaka illa rahmatan, mun aiko ka don ka zama rahama ga duniya baki ɗaya. Rahamar shine abin da ya zo da shi ɗin nan ku yi aiki da shi, aljanna ta tabbata a gare ku, in ji Allah. Ya ce in ya tabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Ya ce fa a'rid.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
A'rid ya rasulullahi, ka kauda kai an manta walla an zikirina, ga duk wanda ya juya wa Qur'ani mu baya. Fa a'rid, ka kauda kai ya rasulullahi, an manta walla, ga duk wanda ya juya an zikirina, ya juya wa Qur'ani mu baya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace walam yuridi, bai nufin komai ba, yayi watsi da Alqur'ani. Shi yana yawo a duniya, Qur'ani na yawo a duniya, yake amfani da shi. Ba abun da yayi nufi illa alhayatar duniya, sai rayuwar duniya kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
ذلك مبلغهم من العلم.
Na.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Allah ya ce zalika mablaghuhum min al-ilmi, wato wannan abu na rayuwar duniya kaɗai ɗin nan shine matukansu ga ilimi. Su ba sa aikin neman lahira sai aikin duniya kaɗai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika wa inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, Ubangijinka ya fi kowa sani ga wanda ya ɓace daga hanyar ƙwarai. Wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma Allah shi ya fi kowa sanin kan wanda yake kan shari'a.
Gaskiya ne.
Don haka ga Qur'ani fa ya aiko shi, ɗan uwa musulmi, Qur'ani yana nan yana yawo a bayan ƙasar nan, maza a riƙe shi a yi amfani da shi, shine shari'ar Allah. Yace
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا.
Na.
ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya lillahi, na Allah ne. Khalqan wa mulkan wa abidan, halittarsa ne, mulkinsa ne, kuma bayinsa ne.
Dole.
Akwai mai jayayya? Babu. Ma fi samawati wa ma fil ardi, ya ce li yajziyal ladina asa'u bima amilu.
Ya turo Annabi Muhammadu, ya turo shi da littafin Alqur'ani don a yi amfani da shi, da wanda ya ƙi amfani da shi in an je liyajziyal ladina asa'u bima amilu, don Allah ya sakan kama waɗanda duk suka munana, suka yi tawaye ga Allah, suka yi tawaye ga manzon Allah, suka yi tawaye ga Alqur'ani, don a sakan ka musu da abin da suka yi mummuna. Asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, waɗanda kuma duk suka kyautata aiki, suka bi dai Allah, suka bi manzon Allah, suka bi Alqur'ani da manzon Allah ya zo da shi, Allah ya ce su kuma za a sakanta musu bil husna, ay bil jannati.
Na'am.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan in kaga bai auku ba, sai dai in musulmi ne ba su yi ba.
Gaskiya.
Amma kowa yayi amfani da wannan, ranar kiyama shi dan aljanna ne. Allah baya saba alƙawari. Yace:
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Na'am.
إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Fala tuzakku.
فلا تزكوا أنفسكم. هو أعلم بمن اتقى.
Alladina, wannan masu muhsini na masu aiki domin Allah, sun bi Allah, sun bi manzon Allah, sun bi littafin Allah. To alladina su ne waɗanda yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗanda suke nisantan daga dukkan manyan laifuka na sako. Da musulmi da wanda ba musulmi ba ya san manyan laifuka na saƙon nan.
Gaskiya ne.
Mutum ko ba sa sallah ko kan dutse suke, za ka samu suna aure, ba kama mata suke a layi ba. Sannan za ka samu duk al'adarsu ta nuna dai ga halal ga haram. Waɗanda ba musulmin ba, yan ba musulmi yau balle musulmi ka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce to alladina yajtanibuna kaba'iral ismi su ne masu nisanta manya-manyan laifukan nan, wal fawahish da manya-manyan alfasha, liwaɗi na shan giya da duk da cin naman mutane, duk sun nisanta. Allah ya ce illal lamama, ai illa saga'ira. Domin ai ana ce mutum tara ne in ji Hausawa ko? Ya tsare manyan kaba'iran nan kaf baya yi. To amma yanzu ya tafi Santara Market kuma kasuwan jajiberi,
Na'am.
ya rufe idonsa kare ga mata, ko kuma yan shiga layi ma tukunna kan rigarsa ta taɓa zanin mata. An ce ma yau ba ko da yau ne ma ka ji mata kusa ba ma sai jaji wani na ga ai ya fi cikan mata jajiberin nan.
Gaskiya.
Kaga mata nawa za ka gani? Kai mata nawa ma za ku gogayya da su? Wannan ai laifi ne. Wannan shi ake kiransa illan lamama. Sai wannan kaga kallon mace ai laifi ne, jikinka ya taba jikin mace laifi ne, amma bai zama manyan kaba'irai ba. Yan uwa musulmi, to ire-iren waɗannan, inna rabbaka wasi'ul maghfirati, lalle Ubangijinka mayalwacin gafara ne, zai gafarta irin waɗannan. Da ku kun ne sanci manya-manyan nan, Allah ya alƙawari to don waɗannan zai gafarta su.
Gaskiya ne.
Amma shi mali ya ce me gaban liman ya sha uku ga wanda ya ga dama, in ya ga dama kuma ya kama mutum a kansu. Kamin albarkar Qur'ani, in ji Allah, liman ya sha'u wa yarda, kuma ya yarda da shi, to sai ya gafarta masa illan lamama ɗin nan. Ba magana da bi a illan lamama, illa saga'ira, sai ƴan ƙanana ƙananan nan malam Allah zai yafe su. Sai ya ce huwa alamu bikum, domin Allah ya fi ku sanin kanku. Ku ba ku san kanku ba kamar yadda Allah ya san ku. Da Allah ku ji, in ji Allah, huwa alamu bikum idh ansha'akum min al-ardi, ay idh khalaqakum min al-ardi, lokacin da Allah ya halitto ku daga ƙasa. Domin kullu na min Adam ko wa Adamu min turabi, dukkan mu daga Adamu muke, Adamu kuma da ƙasa aka yi shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huwa adamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Sannan kuma sadda kuke ƴan tayi a cikin cikunan uwayenku, Allah ya fi ku sanin ku.
Gaskiya ne.
Tun kuna cikunan uwaye, domin Allah duk a cikin da mutum yake cikin mahaifiyarsa, Allah ya san kowane irin mutum ne wannan mutum.
Tabbas.
Mai arziki ne ko matalauci ne, dan aljanna ne ko dan wuta ne, Allah ya sani.
Ƙwarai.
Don haka Allah ya fi mu sanin mu akan mu.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Saboda haka fala tuzakku anfusakum, kar ku zo ku tsarkake kawunan ku, ai ku ne daga ku ba yan aljanna sai ku. To idan Allah ya waiga wannan ƙananan laifuka, ya za ku yi, yan uwa musulmi? Don haka fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kanku da kanku. Huwa a'lamu biman ittaqa, shi Allah shi ya san wanda ya fi tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya san zukatan mutane ai. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda jikinsa zai gogi da mace, Allah ba zai rubuta masa laifi ba, don shi gaba ɗaya ko ba a san sa ba, ko kuma a hanya ce ta matse. Irin wannan suna aukuwa. Sai ya ce:
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
Na'am. Afara'aita alladhi tawalla, ka bani labari ya Rasulullahi, alladhi tawalla, wannan da ya juya wa Alqur'ani baya, wanda ya juya wa Allah baya, wanda ya juya wa Annabi Muhammadu baya, ka ban labarinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ne? Wa aqa qalilan, da aka bashi dukiya sai ya ba da ɗan kaɗan. Balan ga dukiya, amma abin da ya bayar ɗan kaɗan. Shi kenan, shi zai ajiye a gaban Allah, shi zai samu. Sau da yawa sai ya zama mai dukiya a lahira, ya zama matalauci a lahira, a duniya ya zama matalauci a lahira. Yan uwa musulmi, wa aqa qalilan, sai ya ba da ɗan kaɗan, saura gaba ɗaya ruwa. Wa aka da, sai ya riƙe sauran ya hana. Da haka ya gamu da Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Indahu, shin wannan mutum mai wannan hali, a wurinsa ilmul gaibi, akwai sanin gaibi, ya san abin da za a yi a lahira? A lahira za yana tsammanin ya haye ne yana da wannan ilimin, Allah ba zai kama shi ba. To don haka in Allah ya baka dukiya, ka fudda zakka, ka kyautata wa marasa ƙarfi. Duk inda musulunci zai ɗaga maza a ce akwai hannunka a ciki.
Gaskiya ne.
Duk inda yunwa za ta karfa yin Allah ba su da shi, akwai hannunka a ciki. Yan uwa musulmi, haka ake so a zama, kuma a yi imani da Allah, a yi imani da manzon Allah, a yi imani da alƙur'aninsa. Wa aka da ya ce a indahu ilmul gaibi wa huwa yara. Am lam yunabba.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Maluma suna cewa wannan ayar ta sauka wakan Sayyidina Usman bin Affan. Eh, kaji ba wai yana ciyar da dukiyarsa, shi mai dukiya ne. Karka ku tambaye ni aya, don na ga kowa ya kallo ni. Eh, yana ciyar da dukiya, yana ciyar da dukiya. To sai wani manna'in lil khairi sai ya zo ya same shi, yace wannan ciyarwa da kake a wayannan masu bin annabi, ai dukiyarka za ta kare. Wai sai ya ce masa a'a, kafin musulunci na san ina da laifuka, ina ciyar wannan ne li yaghfira li khataya, don Allah ya yafe mini zunubaina. Sai ya ce to ya bashi raƙuminsa, shi zai ɗauke masa wannan laifi. In ji maluma mana. Eh, ƙwarai kuwa, aya ko tana magana duk wanda ya siffatu da wannan ne. Eh, duk wanda ya rowa haka Allah zai masa. Wai sai aya ta sauko, am lam yunabba bi ma fi suhufi Musa, masu irin wannan ganin za a ɗauke musu laifinsu in kiyama ta ɗaya. Shin ba a ba su labari bi ma fi suhufi Musa, da abin da yake cikin sufin ula, abin da yake sufi Musa ko? Am lam yunabba bi ma fi suhufi Musa, ba a ba su labari ga abin da yake cikin littafin Annabi Musa a Taura ba? Wa Ibrahim alladhi
وإبراهيم الذي وفى.
Kuma ba a ba su labari ga abin da yake cikin littafin Sufi Ibrahim ba, allazi waffa, Ibrahim wanda ya cika wa Allah alƙawarin da ya ɗora masa. Ba a ba su labarin abin da ke cikin littattafan nan ba. Shi yasa aka ce muku Qur'ani ya ƙunshi sauran littattafan nan. Innahu lafi zuburil awwalin. Yanzu wannan aya da malam zai karanta mana tana nan a cikin Attaura, tana nan a cikin Sufi Ibrahim. Me ta ce ayar?
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Abin da yake a cikin Attaura, abin da yake a cikin Sufi Ibrahim, Allah ya ce Allah tadiru waziratun wizra ukhra, babu wata mai ɗaukar laifi wanda za ta ɗauki laifin ‘yar uwata in kiyama ta tsaya. Wannan ayar Attaura, wannan ayar Sufi Ibrahim. Don haka Qur'ani ya riga ya kunshe su gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mi?
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Wannan fa duk ayoyin suna cikin Attaura, suna cikin Sufi Ibrahim. Ga abin da suka faɗa: wa an laysa lil insani, idan an tada kiyama ba abin da ke tare da mutum Illa ma sa'a, sai abin da ya aikata. Malam, kaji aya a cikin Attaura, aya a cikin Sufi Ibrahim. Yau kuma gashi Allah ya turo ta cikin Qur'ani ma.
Gaskiya.
Qur'ani duk ya kunshe su. Yace
وأن سعيه سوف يرى.
Duk abin da ke cikin Attaura da Sufi Ibrahim Allah yake karanta mana. Yace wa anna sa'ayahu, lalle mutumin nan aikin da duk ya aikata a filin duniyan nan, saufa yura, da sanu za a gwada masa shi in kiyama ta tsaya. Da Allah ku ji. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sai dai bambanci na sharran, inda mutum zai tuba ya ce ya daina, to za a shafe sharri. Shi kadai za a shafe wa sharrinsa, sai dai ya ga alheri. Amin albarkar Qur'ani. Yace
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Summa, sannan bayan an gwada masa aikinsa, yujzahu, za a sakansa masa aljaza'ul awfa, sakamako cikakke. Ba a zalunce shi ba, ba a ƙara masa laifi ba, ba a rage masa mai kyawu da ya zo da shi ba. Kaji hukuncin Allah. Sai ya ce
وأن إلى ربك المنتهى.
wa anna ila rabbikal muntaha, kuma lalle zuwa ga Ubangijinka al muntaha ƙarshe take. Kowa zai koma ga Allah, magana ta ƙare. Na'am.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wannan ayoyin Qur'ani ne, ayoyin Attaura ne, ayoyin Sufi Ibrahim ne. Wa annahu, lalle shi Allah, huwa haka ko shi yasa dan aljanna dariya, wa abuka, kuma shi yasa dan wuta kuka. Malam, da Allah ku ji. Shi ke sa dariya, shi ke sa kuka. To in ka ɗauka duniyan ma haka ne, sanda ka je kake kuka, in ka je wani kuma cikin nishaɗi yake, ran nan ta wuru.
Sosai.
Haka ne a duniyar ko ba haka ba?
Haka yake.
To haka lahira take. Yace
وأنه هو أمات وأحيا.
wa annahu, lalle shi Allah, huwa amata, duk wanda kaga ya mutu Allah ne ya kashe shi, wa ahaya, duk wanda kaga ya rayu Allah ne ya rayar da shi. Shi ke kashewa, kuma in kiyama ta tsaya shi ke rayar da mutane. Yace
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
wa annahu, lalle shi Allah, khalaqa zawjaini, shine ya halicci nau'i guda biyu, danga guda biyu. Wani irin nau'i biyu? Azzakara, ya halicci namiji, wal unsa, ya halicci mace. A kowane irin halitta, ɗan uwa musulmi, muna da gaban kwana.
من نطفة إذا تمنى.
Kuma ya halicci nau'i biyu nan min nudufatin, daga digon maniyi, idza tumna, a lokacin da ake diga maniyin a cikin mahaifa. Wannan ba babu da jayayya, kowa ya san wannan. Ya ke da ya ce
وأن عليه النشأة الأخرى.
Wa anna alaihi nash'atal ukhra, bayan an mutu kuma an diddige, to Allah ya ce wa anna alaihi nash'atal ukhra, ta da mutane wata halitta ta daban ta rayu in kiyama ta tsaya na Allah ne, shi ke ta da wannan. Ya ce
وأنه هو أغنى وأقنى.
wa annahu, lalle shi Allah, huwa agana, shine mawadaci na farko, sannan shi ke wadatar da muminansa, wa aqana, kuma ya sa su ƙana'a. Kun san ƙana'a ko? A ce mutum yana da ƙana'a, to Allah ke sawa. Wani ko yana da kuɗi sai Allah ya hana shi ƙana'a, wani ko bai da kuɗi sai Allah ya sa masa ƙana'a. Duk abin da ya samu ya wadatu da shi, ba zai ci zali ba, ba zai yi sata ba, ba zai koyi, sai ya dogara da abin da Allah ya bashi. Wannan ma Allah ke sa haka. Yace
وأنه هو رب الشعرى.
wa annahu, lalle shi Allah, huwa rabbu shi'ra, shine ubangijin tauraru wannan wacce tafi kowace haske. Hausawa sun santa. Yace
وأنه أهلك عادا الأولى.
wa annahu, lalle shi Allah, huwa ahlaka adanil ula, shi ya halakar da adawan farko. Wannan labari ya ci a cikin Qur'ani. Yace
وثمود فما أبقى.
da yawa. Wa samuda, shi ya halakar da samudawa, da ya halakar da adawa da samudawa, fama abuka, ba wanda ya rubu. Bana sun tafi. Yace ya gama da su, inji Allah. Fa hal tara lahum min baqiya, ko kuna kallo kuna ganin irin ragowan su? Babu. Allah ya gama da su. Yace
وقوم نوح من قبل.
to Malam Idris sun ce mana lokacin yayi, mun zo gaba.
To ai sai mu tsaya kan gabar ta kare, sai mu dakata ko ba abin da muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya haɗa mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka ne wannan ƙasa ta mu, Allah ka zaune ta lafiya, kare mu daga wannan firgici. Allah ka kawo mana aminci, ka kawo mana walwalan dukiya da ayyukan yi. Allah Ubangiji ka samu dace, Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka, Allah ya sa masa mizani.